Akwai ƴan uwana, watan ƴaƴana kenan, da aka yi musu ta'addanci a Edo, wanda yake na je na yi musu ta'aziyya domin ƙauyenmu ne, tsakaninmu da su babu nisa, duka ƴaƴana ne. Su waɗanda aka kashe. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala, su bakwai ne, muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya karɓi shahadarsu, Allah ya kankare musu zunubansu, iyayensu da ƙannensu da yayyensu da mu kanmu iyayensu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙura da juriyar rashin da aka yi. Amma ba ƙaramin rashi aka yi mana ba, kuma an mana ta'addanci. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce za mu bi wannan shari'a sau da ƙafa. Waɗanda suka yi mana ta'addanci a tabbatar cewa an musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma muna daɗa jan kunnen sauran jama'a da suke kudancin ƙasar nan irin ta'addancin da ake mana mutanen arewa. To fa daga wannan karan fa abin ya ishe mu. Gwamnati ta ɗau mataki, gwamnoninsu su ɗau mataki, shugabanninsu su ɗau mataki akan mutanensu. Domin babu shakka mu mutanen Kano an san mu da alkunya, sannan an san mu da juriya, an san mu da haƙuri, sannan an san mu da karamci irin na baƙo. Duk mutumin da izo jihar Kano zaka ga cewa duk abin da yake so zai yi na neman kuɗi. Babu kuma kasuwar da za a ce ba zai mallaki waje ba, tun daga su nan mutanen su ba a kasuwoyin ba inda ba su mallaki wajeje ba. Ga su nan idan ka duba gidaje, sun yi gidaje babu iyaka. Saɓanin mu a cikin mu, duk wanda ike kudancin ƙasar nan da wuya i mallaki gida nasa, da wuya i mallaki kasuwar rumfar kasuwa. Abubuwan da ake dai na gargajiya idan ka je mutanen mu su suke yi. Maganar sai da adudu, maganar gadi, maganar yankan farce, magana dai na fawa da sauransu. Amma mu nan sun zo sun miƙe ƙafa, saboda ba dan wani abu ba, muna da karamci, saboda mu mun koyi karamci ga mutanen Madinatul Munawwara, waɗanda yake su suka karɓi baƙuncin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama tare da magoya bayansa, tare da al'ummarsa maza da mata, wanda yake saboda karamcin da suka yi masa sai Allah Ubangiji ya watan ya ɗau alƙawarin cewa hatta wata roda wani ɓangare ne na gidan aljanna da Allah zai buɗe zuwa aljanna. Kaga wannan karamcin karrama baƙo ne i jawo musu wannan. Yau wannan tarihin da suke da shi inda aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama watan cikin Makka ba su da wannan, kuma sun karamta shi. Sannan yawancinsu saboda yadda da baƙo, mai mace uku zai saki biyu ice sahabbai kowa i duba wacce yake so ya aura a ciki. Kaga wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Masu gona su raba ta uku, wasu su raba ta biyu, ce ka zo. Masu rumfar kasuwa wasu su ce to ga rumfar kasuwa sun bayar saboda Allah, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai Allah ya sa wa Madinatul Munawwara albarka. To shi yasa Kano Allah ya sa mana albarka ta bambanta da sauran jihohi. To amma wannan rashin da aka yi mana zai zo na farko, zai zo na ƙarshe. Muna so mu gaya musu yanda suke da mutane a nan arewa, mu ba mu da mutane a ɓangaren su haka. To amma muna so mu faɗa mahukuntansu, muna so mu faɗa gwamnatin tarayya da babban murya, wannan ta'addancin daga wannan karan ya zo ƙarshe. Kada a kuskura a sake mana irin wannan ta'addancin, ba za mu yadda ba. Domin ɗan Najeriya ina da ikon da ina da damar da zai zauna a kowace jiha a matsayinsa na ɗan Najeriya. Amma mu saboda ƙabilanci irin nasu, ba fa yau suka fara kashe mana mutane ba. Wannan karin ne asirinsu ya tono. Ko kuma wannan karan ina tabbatarwa da hukumar tsaro da shugaban ƙasa da gwamnoninsu, wallahi wannan isa ke faruwa ba za mu yadda ba, ba za mu taɓa yadda ba.
Amma ba za ka kalli kuma
Alhaji, makamai al'ada ce, ai mafarauta ne. Menene makamai? Idan an ga cewa suna da makamai sai a kama su, sai a haɗa su da hukuma domin ta tantance.
Kuma wannan karan ina kira da majalisar tarayya da sanatoci, za a yi doka ta musamman saboda mafarauta, domin a ba su kariya, a ringa musu shaida ta su mafarauta ne. Duk inda za su shiga suna da wani ID card wanda zai ba su garkuwar cewa su mafarauta ne, saboda ba don wani abu ba, su ma ai suna da mafarauta. Don haka babu dalilin da za a ringa nuna mana ƙabilanci na ɓangaranci ko ƙabilanci na yare mu yadda a ƙasar nan. Mu ma 'yan ƙasa ne kamar kowa. To don haka muna faɗa da babban murya, jami'an tsaro su sani, shugaban ƙasa ya sani, sauran mutane su sani, gwamnoninsu su sani, wallahi wannan ya zo na ƙarshe. Ba za mu taɓa yadda a sake mana wannan ta'addanci ba. Kuma muna yaba wa mai girma DSP Barau Jibrin, saboda ya nuna damuwarsa tunda abin ya faru, ya nuna damuwarsa. Alhamdulillah, dama wakili na gari yana da kyau, muna yaba masa ƙwarai da gaske da hoɓasan da har gwamnan Edo ɗin ya je i same shi, ina tausarsa, ina ba shi haƙuri da sauransu, saboda abin da yasa idan abin ya zama an zuba ido, to abin zai ɓaci, ɓacin da ƙasan nan ba a san abin da Allah zai yi ba. Amma saboda muna da hankali, muna da tunani, muna da biyayya, kuma ga doka irin ta addinin Musulunci da ta mana da baibayi. To amma muna so mu gaya musu, duk ranar da wannan abin ya faru, to za mu tsinka da baibayin. Wannan shine magana ta gaskiya, babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani tsoro.
Amma baka ga yunƙurin kuma da shi?
Wannan gaskiya ne, ya yi ƙoƙari kuma ya yi abin da ya kamata shugaba ya. Muna gode masa ƙwarai da gaske, domin ya samu damuwa kuma ya tako ƙafa da ƙafa ya zo jihar Kano, wannan har ƙauyenmu ya je, kuma ya musu magana da Hausa, yake cewa shi a Kano shi ya rayu. Shi gwamnan da kansa yake cewa ya zauna a Kano, kuma da Hausa irin ga musu magana. Kaga Sosai kuwa, kaga sanin muhimmancin mutanen Kano kenan.
Ashe ya ji Hausa.
Yace ina ba su haƙuri, kuma dan Allah a yi haƙuri, zai kuma biya diyya full ga waɗannan wannan abin ya samu. To mu ba diyyar ce a gabanmu ba, a ɗau doka inda suka yi wa mutanenmu, to su ma a yi musu hukuncin da i dace da su. Shine za mu ji daɗi a cikin ranmu, domin irin wannan da yawa ana irin wannan binciken, daga ƙarshe sai a lalata kes ɗin, ka daina jin labarinsu. To Arewa Media Group za ta bibiyi wannan kes tun daga farkonsa har ƙarshensa. Kuma muna yaba wa DSP Barau Jibrin, domin ran nan ma na je ƙauyen, muna zaune, shugabannin jam'iyya sun taru, mun je mun musu tausa ƙirji da nuna alhininmu na cewa 'ya'yanmu ne. To sai kuma mai girma DSP ya ce shi ma ina nan zuwa. Alhamdulillah, da ije duk waɗannan abin ya shafa da iyayensu da 'yan uwansu, Barau ya ba su haƙuri. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi duk abin da ya dace na cewa shi ya nuna mutane wakili ne, kuma ya iya wakilci, kuma nan gaba duk muƙamin da Allah zai bashi zai iya wakiltar mu. Kuma insha Allah next muna tare da shi, muna jiran ikon Ubangiji subhanahu wata'ala a kansa game da muƙamai. Wannan duk ɗan ƙasa zai iya nema, kuma Barau ya cancanta ya nemi duk wani muƙami a ƙasar nan. Muna yaba masa. Sannan bayan haka ya kawo miliyan 16, kowanne miliyan 1 ya bayar. A shekaran jiya waccan in alƙawarin, jiya kuma bana ce shekaran jiya kuɗin ya zo hannunsu gaba ɗaya. Sannan aka yi taro a masallaci, aka gaya masa masallaci ga abin da yake so, ga gyare-gyare da za a yi. A nan take ya ba da miliyan 3 da wasu kusan rabi, bana ce miliyan 3.5, ya ce a gyara masallacin. Ba abin da za mu faɗa Sanata Barau Jibrin sai dai Allah ya saka masa da alheri. Kuma mun yarda cewa mu 'yan Kano ta Kudu ya san da mu, kuma ina kula da mu, kuma ya fita haƙƙi akan matsayinsa na jagora. Kaga dai ba mu muka zaɓe shi ba, amma Barau alherinsa da haskensa ya kai ko ina a cikin jihar Kano. Muna gode masa ƙwarai da gaske. Ya nuna shi ina ƙaunar mu mutanen Kano ta Kudu, Allah ya saka masa da alheri.
To amma abin da.
Wannan kuɗin lakadan ba ajalan ba, ya ba da wajen wata 19,500,000 cash aka kai musu.